Lamarin juyin mulki na ta ƙara ta'azzara a faɗin Afirka, inda a halin yanzu rahotanni suke bayyana cewa sojoji sun kewaye fadar shugaban ƙasar Congo da wasu cibiyoyin sadarwa a ƙasar. Sai dai kawo ya zuwa yanzu rahotannin ba su tabbatar da faruwar juyin mulkin ba, amma sojojin sun karɓe iko a fadar shugaban ƙasa. Wannan lamari dai ya afku ne a yayin da shugaban ƙasar Congo Mr. Denis Sassou ya tafi ƙasa America domin halartar taron UN Assembly, wanda aka bayyana cewa shugaban ƙasar Congo Mr. Denis ɗin mai shekaru 79 aƙalla ya shafe kimanin shekaru 26 yana mulki a ƙasar tun a shekarar 1997. Ko menene dalilin da ya sa juyin mulkin ke ta ƙara faruwa a ƙasashenmu na Afirka? Masu kallo da sauraro, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo a ƙarshe domin jin sharhi daga bakin masana.
Malam Seidik Abba, menene kake gani ke kawo ƙaruwar wannan juyin mulkin da ƙasashen Afirka, musamman ma renon Faransa, ke fuskanta a yanzu haka?
Abu biyu manya-manya suke kawo juyin mulki a ƙasashen Afirka. Mulkin sace-sace, mulkin rishin gaskiya. Ja da bayan demokradiyya na farko yana kawo juyin mulki. Na biyu, rishin bin gaskiya, kamar aka ɗauki abin da ya faru a Gabon. An yi zaɓe, an san wanda ya ci zaɓe, amma an yi wata murɗiya ana so a ba wanda bai ci zaɓe zaɓe. To in ka ɗauki rishin gaskiya, kama karya, sace-sace, wasu abubuwa da yawa suna shimfiɗa wajen juyin mulki.
Menene kake gani ya sa sai ƙasashen renon Faransa ne ake samun wannan juyin mulki?
Ya kamata Faransa da kanta ta yi nazari, don mi ƙasashen da ta hora ne ake juyin mulki, kuma don mi ba a juyin mulki a ƙasashe saura wanda bata hora ba. Ta yi nazari, saboda Faransa ita da kanta bata kawo ma demokradiyya goyon baya ba kamar yadda ya kamata. A ƙasashe Gabon, lokacin da aka yi zaɓe yau da shekara 7, kowa ya san ba a bi gaskiya ba, Faransa ta rihe ido ta ce ba ta gani. To duk kowane lokaci in Faransa tana rihe ido, an yi cuta, an yi komi, sai ta rihe ido ta ce to wannan gwamnatin za mu kawo mushi goyon baya tunda gwamnatin mutanenmu ne. Gwamnati ba su duba alherin ƙasashe, sai su dubi alherin Faransa. In baka bin gaskiya ma ya zamanto kana bin alherin Faransa, sai a ƙyale ka.
Za a iya cewa sojoji sun tsaga sun ga jini kenan?
Lalle in ka ɗauki inda ake juyin mulkin nan tun da aka fara, yanzu ana iya cewa juyin mulki takwas aka yi, kuma takwas kin nan a ƙasashen renon Faransa ne. Mali an yi juyin mulki biyu, Burkina Faso an yi juyin mulki biyu, Guinea Conakry an yi juyin mulki guda, ya zama biyar. Niger an yi juyin mulki, ya zama shida. Chad an yi kamar juyin mulki ne tun da ba a bi ka'ida ba, shi shugaba Debi da bayan rasuwan shi dan shi ya ci abin nan, ba a bi kundi abin da kundi ya huɗu ba, ya zama na bakwai. Da Gabon ya zama juyin mulki takwas.
Me yake janyowa? Abin da yake janyowa, idan ka duba tarihin juyin mulki a arewa a Afirka, abu biyu yana kawo juyin mulki. Turawan mulkin mallaka, misali France, daga 1960 zuwa yau sai da ta yi juyin mulki ta karkashe shugabanni sau 60.
A cikin Afirka.
A cikin Afirka.
Shugaban ƙasa 60.
Sau 60 ta yi juyin Me yasa suke yi?
mulki. Ta yi juyin mulki, na'am.
Saboda buƙatar su ta sata ma'adanan waɗannan garuruwan, su sa wanda suka tabbatar da cewar zai musu abin da suke so. Ba yanzu yau aka ce maka France, in aka ce maka an cire dukiyar francophone, wato ƙasashen Renon Faransa.
renon Faransa.
To France za ta nan ta faɗi ne. France duk shekara abin da take samu daga francophone tana samun dala biliyan 500. Kaga kana maganar triliyan 425 naira.
Na naira kenan.
Haka take samu.
Duk shekara.
Duk shekara. Saboda haka France dole ne in tana so ta ci gaba da rayuwa a matsayinta na ƙasar France, sai tana riƙe da masu mulkin da ke
Ya zama ita ke faɗa a ji.
Ita take faɗa
a sha'anin mulkin waɗannan ƙasashen.
Yawa, kuma kar a manta cewar ita France fa da ƙarfin tuwo ta karɓi waɗannan garuruwan.
Ƙasashen Turawan nan sun daɗe suna hangowa. Shi yasa na sha magana a da wancan, wani taɓa magana a wurin ku na ce fitina tana ƙara tashi a arewa, a ƙasashen Afirka.
Duk lokacin da kaga kumbo Apollo ya tashi, wato tauraron dan adam ake jefa mai hango abubuwa da Allah ya ɓoye a ƙarƙashin ƙasa. Suna gano abu wanda yake arziki ne da za ku amfana, so kuma suna shirya muku abubuwan da zai kawo tashin hankali tsakaninku saboda amfaninsu. Saboda in kuna faɗa kuna yaƙi, su suna can suna haƙa, suna gina kansu, suna gina ƙasashensu. Ba su damu ba ko kuna da rai ko ba ku da rai, ko kun rayu ko ku mutane ne, gaba ɗaya ba su damu ba. Abin da kuke da shi suke so su ɗauka kawai shine. Saboda haka sanin kanmu, mutunta kanmu, sanin tarihinmu, al'adunmu, da kuma cewa in fa aka yi fitina, a inda fitinan nan ta faru shine masifa. Sun yi Afghanistan, gashi na a idanun duniya, ga ƙasashe da yawa da yawa, saboda lokaci ban son bata maka lokaci, ga ƙasashe da yawa sun yi akan cewa sun zo su taya su ne akan kaza kaza, suka rusar da su. Yanzu ka duba Libya. Libya ba ruwansu da kowa, ba sa komai, mai na Libya suke so da ƙarfe da ke cikin Libya. Kowa ya riga ya san wannan. Yanzu ana nan Libiyoyi suna ta kashe kansu. A cikin United Nations, wata Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce ta duba wanda suke rebel group su 301 ne a cikin Tripoli kawai, amma sauran wuraren ba su ma sani ba, don ba za a iya zuwa ba. Kowa yana da bindiga, kowa kashe dan uwansa yake. Wannan Libyan na fa al'umma ɗaya ne fa, 'ya'yan Sheikh Mukhtar ne fa. Yanzu kaga yau duk kashe kansu suke. Duk kuma ba wani abu ba ne, amma inda ake ɗaukan mai babu komai, za ka je ka kwanta da gadonka a waje da zaman lafiya, saboda sun kare don su samu suna ɗaukan man. Haka aka yi wa Congo a da, an yi kashe-kashe, an kashe shugaba. Kalli abin da Lumumba ya faɗa. Yanzu har gobe abin da Lumumba ya faɗa, wani duk wanda ya ce shine ni ɗan ƙasa ne, ni mai kishin ƙasa ne, ni ya kamata a kwaikwaya, shine Lumumba ya tsaya kai. Amma kalli kashin gillan da suka yi masa. To irin su wannan Afirka suna nan da yawa da yawa. Shi yasa 'yan Afirka, shugabannin Afirka, ku yi tunani da kyau kafin ku furta magana, ku yi tunani da sanin tarihi. Duk kuma ba don fa wani abu ba ne, don wannan ma'adanan ne, da gold da zinare da uranium ɗin makamantansu, da azurfa da diamond da sauransu, da duwatsu da Allah ya ba mu, wanda su ba su da shi. Mu maimakon mu zo mu zauna mu yi karatun ta nutsu, mu duba Allah, mu ce Allah Ubangiji, wannan abu kaza da ka ba mu, to yanzu mu ma hankali ya zo gare mu da dole dole duniya a san cewa muna da natsuwa, muna da hankali, kuma za a iya yarda da mu cewa mu ma mutane ne, kuma Allah ya ba mu ƙasa za mu yi amfani da shi da sauran ƙasashen duniya. Mu nemo mu ƙasashen mu kuɗi, mu fitar da mutanenmu daga zama na kamar rabin dabbobi cikin azaba da wahala. Duk wanda kaga ya zama shugaba amma bai tunanin talaka ta wannan fuskar, ba abin ya. Idan ƙasashen Turawan nan suka yi yarjejeniya da biri, in muka ɗora ka a nan za ka ci zalin mutanen nan, ka bari mu sace abin da suke da shi. In birin nan ya amince, in kuma mutanen sun yarda birin ya zauna, to lalle lalle ina gaya maka za su iya su naɗa biri. Haka suke gani, suna ganin kuɗinsu da ƙarfin sojan da suke da shi da ƙarfin alamu hikimominsu na cin zali da sunan diplomasiya shine yake ba su ƙarfin ciwo Afirka mutunci. Wato shi Bature in ka ba shi dama ka ce da Allah ka yi taku biyu ka tsaya nan, lalle ka san cewa sai ya yi taku 1000. So sai mu tsaya mu fahimci wannan, kar mu riƙa ganin shugabanni da suke ganin kansu ba su da kuɗi, waɗannan Turawan za su ba su kuɗi su girmama su, to lalle su ne shaidanu.
A ƙarshe sai mu ce Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta ya kuma kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suka addabi ƙasashenmu na Afirka tare da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karan ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.